Ba wata fitinanniya ma da aka hira da aka ce mata shin ba ta tunanin za ta yi aure ne kuma ta haifi 'ya'ya? Sai ta ce ita 'ya'yan ma za ta iya sa su a wannan harkar. A shawara ga wannan fitinanniya, ko kuma in ce mara tunanin yau da gobe, ki sani cewa za ki haifi 'ya'ya kuma wata ran za ki jikanu. Ki sani kin bar musu abin gori. Wataƙila zai iya kasancewa 'ya'yayen naki ko jikanin naki wata ran za su je wani waje da za su ga cewa an haska babarsu tana rawa da wani ƙato, wanda kuma za a yi musu gori tun suna yara. Haka zalika kuma babban abin da zai musu ciwo sai sun girmama su ga mahaifiyarsu ko kakarsu tana rawa da wani ƙato a kan hanya, ko kuma tana fitar da al'aurarta, wani yana gani yana yaba ko kuma yana alawade, ana zagin mahaifiyarsu ko kakarsu. Kaga kenan kin bar abu mummuna ga 'ya'yayanki ko ga jikonin ko ga jikaninki. Shi yasa muke kira ga masu wannan sana'a, musamman ga 'ya'ya mata, ku tsaya ku wa kanku tunani, ku yi abin da ya dace. Wannan harka ta fim ba dacewa ya ga ku 'ya'ya mata ba. Kuma da a ce ma kuna yin abin bisa ƙa'ida ta addini ko kuma bisa ƙa'ida da shari'a ta hukunta, to da abin da sauƙi. Me hukuncin mace ta zo ta buɗe jikinta? Ko da amma wa'azantarwa kike yi, faɗakarwa kike, kin buɗe jikinki kowa yana kallo, to ya za ki bar hukuncin wadda ta buɗe jikinta? Hadisan da manzo ya faɗa cewa matan da suke damuwa kasiyatin ariyatin, gashi nan dai hadisi ne, mu ba malamai ba ne. Sai kuma wani abu wanda kuma mun tattauna da wasu daga cikin masu wannan irin sana'a ta harkar fim da waƙa, wanda abin sai muka ji wani abu da suka faɗa wanda kuma ya taɓa mana zuciya, musamman ga su ɓangaren mata, wanda mun tattauna da su akan cewa menene dalilin da yasa suka shiga harkar fim, shin kuma me ba sa tunanin su yi aure? Abubuwan da suka faɗa mana ya taɓa mana zuciya. Na farko, wasu sun gaya mana irin dalilan da yasa suka shiga harkar fim. Wasu ba abubuwa ne waɗanda suke masu kyau suka sa suka shiga fim ba, wasu yana daga cikin ƙaddara ta su ta rayuwa, wasu kuma iyayensu ne suka jawo harkar suka shiga ta hanyar yi musu ko auren dole suka gudu suka bar garuruwansu, wasu kuma mazazansu ne bayan sun baro gidajen mazaje sun zamo kamar zaurawa, iyayensu suka hura musu wuta sai sun sake fito da wasu suka fanɗare suka shiga, da dai maganganu iri-iri. Sannan muka yi musu tambaya akan cewa menene dalilin da ya saka ba za su yi aure ba. Nan ma sun faɗi wani abu wanda idan muka yi duba za mu ga cewa eh lallai suna buƙatar ɗauki, suna buƙatar taimako, wanda sun yi mana bayanin cewa suna da buƙatar su yi aure, sai dai me waɗanda suke zuwa wajensu da niyyar su aure su ko kuma da niyyar su zo gurinsu ba suna zuwa da niyyar su aure su ba ne, suna zuwa da wata manufa ta banza domin wani biyan buƙatarsu. Wanda a wannan gaba na ji tausayin su, ko in ce mun ji tausayin su a bisa hirar da muka yi da su akan wannan gaba, wanda suka yi kira da cewar irin mutanen kirki 'yan ustadai ba sa zuwa wajen su da niyyar neman auren su. Dalili ku shine kowa yana ganin in ya aure su bai sama wa kansa uwa, ko ya ce bai sama wa 'ya'yayensa uwa ta gari ba, wanda hakan yake musu ciwo, sun kasa tsayar da wanda zai aure su. A wannan gaba nake kira ga 'yan uwa ustazai waɗanda ya dace su fito su yi jihadi ga waɗannan bayan Allah. Domin me yasa na ce jihadi? Wannan ta'awanu ne, za mu yi ta'awanu wajen haɗuwa a yayi wata fitina, domin idan mutanen kirkin suna fitowa suna aurar su, to muna fatan cewa barna da fitina za ta ragu. Amma idan mutanen kirki suka janye hannunsu suka ƙi aurarsu, to fa su ɗin nan za su ci gaba da zama a wannan rayuwar ne, ko kuma kaga fasikan nan su suke ƙara zuwa gare su, wataƙila su ci gaba da fasikancin da su, ko kuma me ya zamto a su aure su kuma a zo a kasa yin abin da ya dace a cikin auren, ya zama maimakon a gudanar da sunnar da ake buƙata sai ga fitina tana ta ɓallowa. Na haka muke kira ga ustadai a yi duba ga waɗannan bayan Allah da suke buƙata a kai musu ɗauki, domin yin hakan jihadi ne, ba kuma laifi ba ne don mutum ya yi abin da ba daidai ba a baya kuma yanzu ya tuba. Sannan kira na ƙarshe shine kai mai harkar fim ko mai harkar waƙe, ka sani duk abin da ka yi shi ko bayan ka mutu wannan abin fa yana nan.
Maka a yi jihadi domin auren su jihadi ne, wanda ya yi zai samu ta gomashi, domin ya yi ta'awanu wajen gyara akan barna, domin suna buƙatar auren kuma babu mutane na gari da za su je sai waɗanda suke lalatattu.
Kuma ka sani a cikin kabarinka za a tashe ka, za a tuhume ka akan wannan abin da ka yi. Kaga kenan kamar shi ma kamar yadda ake kiran sadaqatul jariya, abin da kai abu mai kyau in kana kabarinka za a tashe ka a dinga cewa ga abin da ka yi, ilimi ka faɗakar za a bayyana.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Haka zalika in barna ne akasin abin da yake na ilimi ko Akasin abin da yake na daidai shi ma za a tashi ka a bayyana. Shi saka nake tausayawa masu harkar fim da harkar waƙe, ga waɗanda suke furta kalamai na batsa da waɗanda suke nuna al'aurarsu, suke yin abubuwa na rashin ɗa'a da rashin mutunci. Wallahi ku sani cewa duk ranar da mutum ya mutu, wannan abin zai ci gaba da yaɗuwa tsawon shekaru, tsawon har a tashi duniya wannan abin ba zai goge ba, saboda mai ka riga ka yi shi, wani kuma zai bar shi a wayarsa ne har abada, ko ya bar shi akan wannan midiya ɗin da ka ɗora. Kaga kenan kana cikin masifa, ka mutum ma kana kabarinka baka huta ba, a duniya kana cikin masifa, haka a lahiran ma kana cikin masifa, wa iyazu billahi. Da haka muke kira ga 'yan uwan masu sana'ar fim, in ma a ƙara gyarawa a tsaftace abin ya dawo bisa tafarki da ya dace, in ma kuma harkar a daina yin ta, domin duk harkar da zai zamo ba za ka samu lahirarka ba, to wallahi shirme.